Shahararriyar waƙar "Na Gane Duniya" ta mawaƙi Hamisu Breaker ta zo ɗaya daga cikin waƙoƙi 24 a cikin waƙa 100 da suka fice a Najeriya. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu ne AMD TV Hausa. Yadda sanyayen waƙoƙi na soyayya suka sa na ɗaukaka a duniya, in ji mawaƙi Hamisu Yusuf wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi. Shahararren mawaƙin salon Hausa wato Hamid Said Yusuf wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi mawaƙin Hausa ne wanda waƙoƙin shi, musamman waƙar "Ƙarshen Ƙauna", ta kai sama da mutum miliyan 2 sun kalle ta a shafin nashi na YouTube a cikin wata 2. Mawaƙin ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan Hausa a masana'antar Kannywood, sannan kuma ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan da suke shahara a shafukan sada zumunta da kuma ko'ina a sassan duniya da kuma shafukan intanet da kuma mujallu da sauransu. Inda kuma aka tattauna da shi a wata babban mujalla da ke bayyana cewar wata waƙa shi mai suna "Ƙarshen Ƙauna" da kuma "Shimfiɗar Fuska" ta ja mashi ɗaukaka a duniya, inda mutane suka dinga tunanin wane ne wannan ya ɓarko duniya da salon Hausa haka da kuma salon kalamai na soyayya masu sanyaya zuciya. Kamar yadda mawaƙin ya taɓa bayyanawa a wata hira shi da wata mujalla, ya bayyana cewa ya fara yin waƙa Islamiyya a makarantun Islamiyya inda yake waƙa yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akalla ya rubuta waƙa sama da guda 50 wa ɗaliban shi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin ya kasance kan rubuta waƙoƙin soyayya, sa'annan kuma ya bayar wasu sirera. Waƙa da ya fara rera ita ce waƙar "So da Gaskiya", wato waƙa da ya fara rubuta akan labarin gaske da ya faru da shi a cikin wata rayuwar soyayya da wata baiwar Allah wadda ta taso cewar ita ma unguwa ɗaya suke da Hamisu Breaker Ɗorayi ɗin. Sai kuma gashi daga bisani waƙa ta dawo ita ce silar ɗaukaka shi a duniya, wato waƙar "Shimfiɗar Fuska", wadda asalin sunanta shine "So da Gaskiya". Sai suka tambaye shi da cewa wace waƙa ce ta shiga zuciya kuma ka fi santa a cikin waƙoƙinka, sai ya ce duka waƙoƙina ina son su, amma da na fi ita ce "So Dangin Mutuwa" da kuma waƙar "Shimfiɗar Fuska", saboda sanadin su ne aka sanna a duniya baki ɗaya. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kani daga nan gidan TV namu ne AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.